Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu yanzu muka samu wani mummunan labari dangane da abubuwan da suke faruwa dangane da waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka. Ɗaya za mu iya cewa babban mutum, ɗaya kuma za mu iya cewa ƙaramin mutum, ko kuma mu ce mata celebrities. Idan muka yi waiwaye da yanayin furucin da kalaman mutane suke amfani da shi a yanayin da ake amfani da shi da bai dace ba, inda wasu da suke ta cece kuce, kuma wasu da suke ta Allah wadai, wasu kuma suke ta tofa albarkacin bakin su ta ɓangaren hanyoyi daban-daban, inda wasu kuma suke maganganu biyu, idan suka furta alkhairi a nan sai su koma gefe kuma su furta tsiya, wasu kuma sai sun furta alkhairi a nan su koma gefe su furta tsiya, in suka zo nan kuma su furta abin da ya kamata. Wasu da suna ta cece kuce, wasu da kuma suna ta maganganu akan abubuwan da suke faruwa dangane da waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka. Babban malamin addinin Musulunci da kuma babbar celebrities wacce take ta shahara kuma ta sanu a faɗin arewacin Najeriya baki ɗaya, inda wasu da yawa suka ce ma sun santa har ƙasashen ƙetare, ba iya arewacin Najeriya ko kuma Najeriya ma baki ɗaya ba. Nafisa Abdullahi tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman da suka sanu kuma aka san su, wanda suka sha gwagwarmaya a cikin masana'antar Kannywood, wacce kuma tana ɗaya daga cikin wacce ta yi suna kuma ta samu ɗaukaka a cikin masana'antar Kannywood, inda ta samu shahara ba da sauƙi ba, kuma ta shahara ne domin ta sha gwagwarmaya ta ɓangarorika daban-daban. Inda wasu da yawa suka ƙara da cewa da a ce yanzu ne babu ta yadda za a yi ta suna kuma ba za a santa a wani ƙanƙanin lokaci ba, ma'ana da yanzu ne ma ba za a santa ba, domin ta shigo masana'antar shirya fina-finai ba ta da wani kyawu, kuma ba ta da watu ba su da ba ta ma da wani kuɗi a wannan lokacin, kuma ga ta ba kyakkyawa ba, baƙa ce a lokacin mummuna. Hakan ne yasa wasu da yawa suke ta cewa da a ce yanzu ne ma ba za a santa ba kuma ba ma za a sa ta a fim ba. Amma da ke a lokacin ana da ƙarancin jaruman Kannywood, ita kuma ta nuna cewa dukkanin wani fim duk wahalarsa duk azabarsa za ta yi shi in dai za ta samu ɗaukaka. Kuma haka ta dinga yin fina-finai masu wahala masu azaba, inda wasu ma suka dinga ɗaukar ta a matsayin jaruma mai kuka, wanda wasu da yawa a wannan lokacin kiranta suka dinga yi uwar kuka, ko kuma idan kana so za ka yi kwatance da ita sai dai ka ce mata sarauniyar kuka. A lokacin da ta samu ɗaukaka wajen ɓangaren kuka, iya jaruma ɗaya ce ta fita kuka a fim, wato Jamila Nagudu, wacce aka fi saninta da Jamila Umar Nagudu. Iyaye ta kaɗai ce ta fita, amma kuma Nafisa Abdullahi daga baya ta zo ta fita ɗaukaka wajen samun kukan da take yi. A wannan yanayin kukan nata har ta samu suna, kuma ba ta jin kunyar rawa, kuma bugu da ƙari takan yi mu'amala da kowanne irin mutum in dai hakan ba zai sa mutuncinta ya zuba ba ko kuma darajar addininta. Sai dai wasu da yawa ma suna zargin ta ta wasu ɓangarurrukan kan cewa babu ta yadda za a yi wannan jaruma ta tara wa'annan jahilan kuɗaɗen da ta tara, wanda a yanzu in ta ga dama duk ƙasar da take so ta tafi za ta tafi ba tare da tararradi ba, kuma in ta ga dama ma shata jirgi za ta ɗauka ita kaɗai ta tafi dukkanin ƙasar da take so, kuma ta je ta adadi ta ɗauki adadin kwanakin da take so ko satuttukan da take so ko watannin da take so ko ma shekarun da take so ba tare da matsala ba kuma ba tare da ta damu ba. Sannan bugu da ƙari wasu da suna ta cece kuce kan cewa me yasa ta bar ƴaƴanta da kuma iyayenta, duk da dai wasu da yawa sun ce ba ta da aure, sai dai wasu kuma sun ce tana da aure. Amma dai a hasashe da kuma mutane yadda suka tabbata, sun tabbatar da cewa Nafisa Abdullahi ba ta da aure, wato budurwa ce har yanzu ba ta da aure. Sai dai har yanzu dai mutane suna cewa me yasa ta bar iyayenta da ƴan uwarta a cikin talauci da kuma ƙangin rayuwa, inda wasu da yawa suka ƙara da cewa a gidan da take zaune, a gidan da iyayenta suke zaune, ƙaramin gida ne wanda ba kowane mutum ne ya kamata ya zauna a gidan ba. Duk da dai gidan idan ka kallace shi ba laifi, amma kuma a yanayin yadda ta samu ɗaukaka kuma take da wa'annan kuɗaɗe, bai kamata a ce ta bar iyayenta a cikin wannan gida ba. Ya kamata a ce ta canza musu wasu wani gagarumin gida domin a gani a faɗa a san kuma tabbas 'yarsu tana da shi. Iyayen Nafisa Abdullahi da 'yan uwan Nafisa Abdullahi sun fara cece kuce kuma sun fara Allah wadai dangane da yanayin abubuwan da suke gudana tsakaninta da samarinta. Domin mutane sun fara cewa me yasa ba za ta fito da miji ta aure ba, ya kamata a ce ta fito da miji ta aure domin ta daina wannan yawo kara zube. Akwai manya-manyan jaruman Kannywood wayanda suka fito suka nuna soyayyarsu a kan ta, inda suka fito suka nuna cewa suna santa da aure, kuma za mu furta muku sunayensu a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai kafin nan, ina mutane da suke yawan ɗauka namba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙinsu su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Ina wayanda suke harkar comedy, Ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wayanda su ma suke so su yi suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Sannan kuma ina 'yan kasuwa wayanda suke bidiyoyin kasuwanci, suke so su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su akan YouTube channel. Ku sani cewa ku kanku domin ku yi suna, a san ku, a dinga neman ku a faɗin duniya, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel domin kuma ku dinga ɗora shirye-shiryen ku. A gurguje, ba mu tsaya a nan ba. Ina wayanda suke amfani da YouTube channel ɗin nasu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi? Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinku za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu magance muku matsalar YouTube ɗinku. Sannan ba mu tsaya a nan ba. Ina 'yan kasuwa wayanda suke so mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ina masu magunguna na gargajiya? Ina malamai magada annabawa wayanda suke iya cire aljani ko aljana daga cikin jinsin ɗa namiji ko jinsin ƴa mace? Ina wayanda suke kasuwancin su a gida? Ina wayanda suke kasuwanci a shaguna? Ina kuma wayanda suke harkar transport, wato harkar kasuwanci na yawace yawace? Ina kuma wayanda suke da kamfanonuwa? Ku sani cewa ku kanku domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Domin talla yana da matuƙar kima kuma yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai za ka samu kima kuma za ka samu ɗaukaka, za ka ƙara yawan kwastomomi a faɗin duniya. A gurguje, bari mu kuma ainihin abin da ya ajiye mu, sai dai ba mu da cikakken lokaci. Ga wayanda suke buƙatar ci gaban labaranmu da kuma jin tarihikan jaruman Kannywood, za ku iya ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin dukkanin sirrikan jaruman Kannywood.